Dama akan tashi fahimtar musulunci sai a fahimce shi ta hanyar da bata dace ba, domin kowane irin abu ka tashi fahimtar sa ya kamata ka fahimce shi ta hanyar da ta dace. Yanzu duka mutumin da yake son ya fahimci addinin musulunci sai ya ɗauki Alkur'ani mai girma, sai ya nemi hadisai da ke cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko na Ibn Majah, ingantattun hadisai. In ma baya jin harshen Larabci, duka waɗannan an fassara su da harshen Turanci ko harshen Faransanci. Sai ya nemi ƙarin bayani daga wajen wani masani malami wanda ya ilmantu da Alkur'ani din, ya san abin da Qur'ani ya kunsa, ya ilmantu game da hadisai, ya san abin da hadisai suka kunsa. Sai ya nemi bayanin addinin musulunci da ra'ayin addinin musulunci kan kowane irin abu, kan kowace doka, kan kowace mu'amala ta rayuwa, me musulunci ya ce ƙarƙashin haske na ayoyin Alkur'ani, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yayi wa musulunci adalci dan ya so ya fahimce shi ta hanyar da ta dace. Amma mutumin da yake son ya zalunci musulunci sai ya fahimce shi ta hanyar ayyukan ɗaiɗaikun musulmi. Kawai jira yake ga wani musulmi a kasuwa, ko wani musulmi ya hau kan platform a matsayin sa na ɗan siyasa, ko wani musulmi a gona, ko wani musulmi makiyayi, ko wani musulmi marini, sai je ya mu'amala da shi. Idan ya ga ya masa daidai sai ce to musulunci ne sai daidai. Idan ya ga ya masa rashin arziki sai ce to kaga musulunci kenan. To dan Allah, za ka iya fahimtar musulunci ta hanyar littafin da aka rubuce shi aka yi bayaninsa, ko ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane? Ta hanyar littafin, ba ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane ba. Domin kowane mutum akwai zai iya yi wa ya daidai, zai iya yi wa ya kuskure, amma littafin da aka yi bayanin addinin daidai yake, babu ƙari babu rage a ciki. Sannan kowane irin mutum zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na yalwa ko matsatsi, zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na ilimi ko jahilci, zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na gaba da waɗansu mutane ko zaman lafiya da su. Gaba da kai na iya sa ya fassara ayar Alkur'ani ba daidai ba a kanka, kai karan kanka. Yana son wancan kuma sai fassara ta daidai a kansa. Gaba da wane na iya sa ya fassara hadisin manzo Allah ba daidai ba a kan shi, dan hadisin ya bashi lasisin ya masa ba daidai ba. San wane kuma na iya sa ya fassara ayar ta zama daidai a kan shi kawai dan yana son shi. To kaga a nan gurin ayyukan ɗaiɗaikun mutane ba a fassara addini da su ko fahimtar addini. A yau dukkan wanda ya ce yana son ya fahimci Christianity sai ya bi ayyukan ɗaiɗaikun waɗansu Kirista waɗanda suke 'yan ta'adda, 'yan fashin Kirista, 'yan ta'addan Kirista, ba dai 'yan ba daidai da Kirista, ya ce zai fahimci Christianity, kaga ai su ma za su ce bai musu adalci ba. Amma in yana so ya fahimta sai ya karanci addinin ta hanyar littattafan, ta hanyar bayanan da masana suka yi ta fuskar wannan. To shine shawarar da muke bayarwa ga dukkan wanda yake son ya fahimci addinin musulunci, ya yi ƙoƙarin fahimtar addinin musulunci ta hanyar karatu, ba ta hanyar ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu mutane ba. Dan wani ɗan siyasa ya zalunce ka, dan wani ɗan kasuwa ya damfare ka, dan wani mutum ya yi maka 419, dan wani ya karya ma alƙawali, dan wani ya maka ba daidai ba, kuma sunan shi musulmi, kada ka ɗauka cewa musulunci ne ba shi dama ya haka. Musulunci ya hana zalunci. Gashi Ubangiji ta ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kiyayyar waɗansu mutane, kiyayya ta bambancin jam'iyyar siyasa, kiyayya ta bambancin yare ko kabila, kiyayya ta bambancin ƙasa, kada kin da kuke yi musu, an saddukum anil masjidil haram, dan sun hana ku zuwa ku yi ibada a wani lokaci, kada haka din ya sa an ta'atadu ku ce za ku yi musu ta'addanci. Bai dace ku ce za ku yi musu ta'addanci ba.